Macen aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman wannan mutumin haka yake? Wai me yake nufi da ni kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma mutumin nan ya ban mamaki. Ah, daman duk kyautan da yake min kenan akwai abin da yake nufi da ni? Allah, Allah, Allah ka tsira da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Amma ba ku san wani abu guda ba. Wallahi. Kun ga harkar da kuka nuna mun? Wato na ji daɗin harka. Kwarai da gaske Alhaji Usman. Wato gaba ɗaya al'amura na sai suka tafi straight. Kuma komai sai buɗewa yake.
Komai ya buɗe.
Haba, sanadiyyar haka a yanzu hakan nan da da muke ba kwangila na samu na naira miliyan 180.
Miliyan
180.
Kawai harka ta buɗe. Alhaji Mani.
Shi ne nake gaya maka Alhaji Usman.
Harka ta buɗe. Mu yanzu muka ga abin yi.
To sai ma kuwa.
Harka ta buɗe.
Subhanallah. Subhanallah. Haba Alhaji Manu. Wani irin rayuwa ne kuke ciki haka ne? Ku ji tsoron Ubangiji a duk inda kuke. Kafa ku manta fa. Wai ma tsaya tukunna barin tambaye ku don Allah. Da talaucin duniya da na lahira wanne ne yake?
Allah dakata malam. Ya za ka kawo mana maganar talauci a wannan wajen bayan ka san cewa muna maganar arziki ne? Idan har ka san cewa ba za ka iya wannan harkan ba, ka janye mana ka bamu waje. Ko ko an tursasa ka, ko ko an ce maka dole ne.
Wai yaushe fara wa'azi?
A to in ya fara wa'azi ba sai ka sai mishi lasifika da abu ya ci gaba da yi ba?
Malam, yaushe ka fara wa'azi ne?
Ku tsaya ku ji. Al'amarin ba haka yake ba. Tunda ina tare da ku dole ne in gaya muku gaskiya. Saboda menene? Saboda ba zan ga cewa za ku shiga cikin halaka kuma in ƙyale ku ba. Shi aka ci yasa aka ce qul haqq walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko da a karan kanka ne. Kuma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ga abu mara kyau to ya gyara shi da hannunsa, idan ba zai iya ba da harshensa, idan ba zai iya da harshensa ba to ya bar shi a cikin zuciyarsa. Sai na ga ku abokanai na ne, bai dace ina kallon ku cikin halaka za ku fada cikin halaka kuma in ƙyale ku ba. Zan muku nasiha, in kun ga dama ku ɗauka, in kuma kun ga dama ku zubar da ita a gurin.
Ba wata magana gaskiya, wata gaskiya gare ka? Kai dama na riga san kai ba mai kashin arziki ba ne. Baka da kashin arziki. Saurare ni in mutu kafin ka binne ni. In ba ka yi ka ba mu guri. Harka ce ta samu, harka ce ta yin arziki.
Ka fahimci abin da nake nufi ko? Tunda kai baka yi, sai ka ja baya ka ba mu. Shi yasa har gobe da safe ina nuna maka hanya. Shi wannan fa wato shi bai da kashin arziki ne.
To wani ƙashin arziki? Ka dube shi bana.
Yanzu ka duba Duba rigar shi ka gani. Kana da ba fashewa take yi.
Dole ne ta fashe.
Saboda tsabar talauci.
Shi baka ga yadda yake ba.
Dubi irin hular da
Ku dakata, in dai don wannan al'amarin ne, kullum na haɗu da ku, ni kuma sai na gaya muku gaskiya. Ni kuma akan wannan sana'ar gaskiya na fita, ba na yi.
To sai me?
A to sai me in ka fita?
Sai me in ka fita? Ka tafi mana, sai mu fasa abin da muke ka fita.
Ina fa za mu fasa?
Ha? Ana manta da shi wannan taurin kan tsiya ne da shi gaya maka.
Ina za mu fasa? Ka rabu da shi da Allah. Dama ai ka faɗi.
Ha? Ana gaya maka tun muna yara an gaya maka shi in ya kabe aka abu ya take.
A? A ya je can ya ƙaru da shi da talaucin.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Sai ki taya ni da addu'a mu ga abin da Allah zai faɗi.
Addu'a ya zama dole. Amma kuma za ka yi tafiyan nan ne ba da son raina ba. Idan ka tafi, duk abin da ya zama alkhairi, ka zo mana da shi. Duk abin da ya zama sharri, kar ka zo mana da shi, ka bar shi ka dawo. Kar ka zalunci wani, kar ka cuci wani. Duk abin da ya zo hannunka ka ɗauka naka ne.
Insha Allah na ji maganar ki kuma zan kiyaye. Ni dai ki taya ni da addu'a domin neman in fi ƙarfin zuciyata.
Insha Allah,
Domin na tabbata ba za mu iya juriya da wahala da azaba na Ubangiji ba ran gobe kiyama. Har ma dai in ka shiga hannu ba yadda za ka iya ka kuɓuta. Azabar ka ka tabbata cikinta. Amma ta duniya wahala na kunci ko na talauci ko na rayuwa mai karewa ne zan iya jurinsa. Ni dai ki taya ni da addu'a kawai. Allah ya kare ni kuma ya sa na fi ƙarfin zuciyata. Abin kuma da na je nema in samu.
insha Allah za ka samu.
Shi ne abin da nake so da ke.
Ni dai burina, kar ka zalunci kowa, kar ka kwana da kowa a zuciyarka.
Insha Allah ba wani.
Don Allah don Annabi ka tsare kanka.
Kar ki damu. Na gode. Ki kula min da kanki. Ina ga wannan ki ɗan yi haƙuri ki ɗan ƙara maneji da shi ko?
Ka fi ni buƙata. Ni ina gida. Inda za ka je baka san kowa ba. Ya kamata in ƙara maka ne ba an san maka ba. Ka yi haƙuri ka tafi da shi, ni zan zauna haka.
Haka ne, ni namiji ne. Idan na je ban san abin da Allah zai yi ba, zai iya yiwuwa in samu. Ko a rumfar kara ne ni zan iya kwana ko a ina ne. Kuma ke kina gida ba mai kawo miki sai abin da kika tanada kika yi tattali da shi wanda Allah ya baki. Ni ko in na fita Allah zai iya bani. Na haka ki haƙura ki karɓa kin je? Karɓi mana. Ki taya ni da addu'a kawai. Kin ji ko?
Allah ya kiyaye hanya.
Sai na dawo.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai mana magani.
Kai? Ya kai? Na gode wallahi. A ya sa mutane irin kuna mutane irin kwana samu su a duniya na yanzu. Kai. Kai la illallah, na gode wallahi. Kai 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 kai. Ina so shiga mota ba sani ba. Kai kana zaune a garin nan ne?
Ni baƙo ne ma ranka ya daɗe.
Bako? Daga na?
Daga can arewa.
Kai, wani sana'a kake?
Ranka daɗe, ban fara sana'a ba, ko masauki ma bani da shi balle.
Baka wani sana'a, baka komai? Ba abin da ka iya yi? To yanzu amma aka samu wata sana'a aka samu maka, za ka iya yi? To shi kenan, shiga, zagayo ka shigo, baka da shigo.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu.
Ibrahim, me dalilin da yasa za ka zo nan Lagos? Ga arewanku, ka baro kuɗi a can ka zo neman kuɗi nan. Kuna da Dangote, kuna da Aminu Dogo, kuna da Ɗantata, kuna da Yaya Rano, kai har wani babban mai kuɗi wanda kuna da shi shine Atiku Abubakar. Haka ka baro Lagos, ka baro arewa ka zo nan Lagos neman kuɗi. Ayya, impossible. Haba.
Baba Tunde, baka sani ba ne. Wannan mutanen da kake ta lissafowa, baka isa ka gansu ba balle har ka miƙa buƙatar ka gurin su, domin su ma aiki ne, balle har ka samu wani aiki ko kuma ka samu wani taimako daga gurin su. In da ni ina da 80,000 ko kuma ina da aikin yi a can, wallahi ban ga abin da zai kawo ni nan yadda ɗan uwanku Yaraba wasu suke wulaƙanta Hausawan mu a nan, ko kuma in ce suke wulaƙanta kansu da suke zuwa suke kwanciya ƙarƙashin gada a nan ba. Ni ba zan iya kwanciya ƙarƙashin gada ba, in ban da ma Allah ya sa wannan masallacin da muke samu yanke kwanciya, ni da ban ga abin da zai kwantar da ni a nan ba. Balle har in zauna ma a nan kuma ana ci min mutunci.
Na ji abin da kana gudu, Ibrahim. To yanzu abin da na so da kai, za ka yi aiki a nan?
Eh, zan yi.
Ka samu a nan za ka yi yin aiki?
Eh.
To in za ka yi aiki zan iya baka aiki. Akwai aiki wanda za ka yi mai wanda zan iya baka 100,000 ko 300.
Na gode. Na gode.
Amma ka wanda sai wani ganin mu bai mana dariya fa, ko ba haka ba? Ni ne kai ne in na taimake ka, ka taimake ni, ba laifi ba ne ba. An ce ka taimaki dan wanka. To tun da kai kai sheku ne na Hausawa, ni bai rabe ne zan taimake ka fa. Amma sani. Ba zai faɗi ba. Saboda haka kai ka damu fa.
To na
Yawa ka sa me kula ce Eh, abin da na so da kai, aikin da za ka yi.
Wannan aiki ne zan maka?
Kaga shana wannan shanu da kana gani, za ka yi kwashe kayan shi. Kashin wannan shanu.
Zan yi in dai dan kashi ne wallahi.
Za ka kwashe?
Zan Zan gudu.
Za ka kwashe? No problem. Thank you very much.
Na gode.
Eh, yau na gode. Kai ka damu damuwa.
Na gode.
Haba, kuma shi wani ma za ka sa kana bata makan kare.
Ai, a nan mun sha.
Dawa, ya
Na gode. Na gode sa. Wai, na? Ya gari ya?
Lafiya Ya harkoki?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Zauna ka ji. Na ji kuna magana da wannan mutumin da ya tashi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na ji kuma yana cewa wai zai baka aiki.
Wallahi kamar kana gurin.
Ina nan duk ina jin abin da kuke.
Wannan ba san kana nan ba wallahi Allah aiki ya ce zai bani har na ji daɗi wallahi.
To tsakani da Allah ka kiyaye shi. Domin rikakken dan safarar hodar Iblis ne, wato Koken.
Ko ne?
Wallahi zai jefa ka a matsala. Gwara matin da wuri kawai ka kiyaye shi.
Shi wannan ɗin?
Saboda ni ba na so ka shiga matsala, shi yasa na zo na faɗa maka. Dan inda wani ne zan ƙyale shi ne, ba zan faɗa mai ba. Amma ba na so ka shiga matsala, kuma na san baka sani ba shi yasa. Domin in har da ka sani ba za ka saurare shi ba.
Ba komai. Na ji, na gode.
Yanzu da na gaya maka, na sanar da kai, in ka saurare shi ruwanka, in kuma ka ji abin da na faɗa maka ka tsira.
In Allah ya zan kiyaye. Na gode. Na gode.
To na gode.
Na gode.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu.
Wai Ibrahim, wai ka shigo gida kawai a jikinka kawai a sanyi. Sai ka ce wanda talauci gama ɗaurin rigima.
Ba za ka gane ba. Ni na san halin da nake ciki. Ba ɗaurin da ya mun ba wannan, ya mun ɗaurin goro. Ya ɗaure ko ina in dai talauci ne.
Ga da yadda zan ƙwace da na ƙwace.
Sani. Duba.
Na buɗe ba komai.
Ban ga ba, ban ga komai. Da shi na sai gida, na sai mota, na sai kayan da nake sawa. Ka gane? Da wannan aikin ɗan canjin da yake. Ka zo ki taimaka maka. Ka gane ai. Ana cikin wani hali ne, ka zo ki taimaka maka.
Ganja kake ko ɗan canji?
Ɗan canji da ka sani.
A hanyar addini na da neman halal ɗina ban san wannan hanyar ba, don haka wallahi ba zan iya ba, ka riƙe abin kana gode.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Assalamu alaikum. Ibrahim.
Alaikum salam.
Ibrahim.
Na'am. Mala Ayuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba lafiya.
Me faru?
Mai gidanka Allah ya mai. Sadam, ka dai matsa sai ka rako ni ko? To ka rako ni.
Mai gida. Suga ya ƙare.
Hadiza kenan. Wai ba na gaya miki ba duk lokacin da abu zai ƙare ya kamata ki sanar da ni kafin ya ƙare?
To kuma shi kenan mutum ba zai yi mantuwa ba, suga ya ƙare, in kana dawowa sai ka dawo mana da shi.
Shikenan, zan taho da shi, ga Saddam koma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Wa nake gani kamar ko da ido na ne?
Wallahi ni ne kai.
Sannu da zuwa. Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Ka zo lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To ya aka ka gane gidan?
Ni wallahi dan tambaya ne kuma da ke ma dai da waya da ka fara min kwatancen nan shine kuma waya sai ta mutu.
Gaskiya ne, gaskiya.
La ina wuni anti?
Lafiya ƙalau.
Ya yara?
Lafiya ƙalau.
Ya fara ya gida? Alhamdulillah.
Ka ga Saddam ya girma ko? Shi muke gaya maka abin sabo wallahi ka gani dai.
Same ku lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
To ya kowa lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Za fita zan wurin aiki, ai sai mu koma ka ci abinci ka huta sannan sai mu fita tare.
A to shikenan.
Ko karɓi jakar.
Shikenan. Ai da kin gani ma na.
Ah, haba. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Mu je ko? Yawa.
Hajjaji mutanen gabas.
Ya aka yi Ahmad, sarkin aiki, ya gida?
Hajjaji mutanen Madina. Yau lafiya na ga kin yau sammako zuwa ofis haka?
To ba dole in sammako ba, ina so in sallami ma'aikata, dole in zo in sammako.
Gaskiya ne, kuma da tunani nake koyo kin yi mafarkin kuɗi ne Hajiya.
Wannan saurayin fa da na gani tare da kai.
Eh, ɗana ne ya kawo min ziyara, ko in ce ɗan yayata, tun da ɗana kenan ko?
Ya ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Ya gida? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ca ne Hajiya, in ba abun nan ba dan samu wani ɗan wuri a raba shi ko sai ya ɗan riƙa abun nan, ya fi yawon da ya tafi can neman kuɗi.
Gaskiya ne, wannan ai ya wuce raɓe. A ce kawai a bashi aiki. Kar ka damu, zai samu aiki, amma kaga wanda ya tafiya daga nesa ya kamata ya ɗan samu hutu. Zan neme shi da kaina. A kai shi gida ya huta.
To shi kenan Hajiya, kina ta lissafin kuɗi. Wato kina so ki san kin san Alfazazi zai zo ya karɓi nashi ke. To shi kenan Hajiya, godiya muke, godiya muke. Yawa. Sai na dawo, bari in kai shi abin nan. Yawa. To.
Ai aiki yana kyau gaskiya, kuma alhamdulillahi muna samun abubuwan da muke nema daidai gwargwado, kuma gwamnati su ma muna cire musu kasansu.
Ai mutumi na gaskiya ka tara.
Na tare ne.
Ai da gani ba sai an faɗa ba.
Bari in gaya ma. Gani na nake kamar almajirin da ke bara a titi, saboda so nake ga baki ɗaya kamfanin nan in mallake shi ga baki ɗaya ya zama mallake na. Babban buri na kenan.
Kana ga hakan shine daidai a rayuwa?
Ba ni ne ba ko ka manta ni?
Na.
Ita kanta Hajiya ina da plan a kanta. Akwai abun da nake jira, ita kanta akwai abun da zan aikata mata.
Kamar menene fa?
A ka bari wannan sai lokacin yayi zan gaya ma. Amma dai ni dai ina so ka san manufata a game da wurin nan.
Ya kamata ka gaya mana mutum.
A kakka damu, akwai lokaci kuma shi lokaci yana nan zuwa.
To shikenan.
Yauwa, so abin da nake so wa'annan kuɗin da na baka ka tabbatar da cewa ka tura su abroad ɗin nan.
Ba da. Na'am. Insha Allah zan yi.
Ba na son a samu matsala.
Ah, insha Allah zan yi.
Saboda ka san yanzu dala ta tashi.
Ibrahim, kada ce ka bari sana ne maka shine ka fito yanzu sassafe haka?
Wallahi ba sai.
To bari, ka zo mu je ofis ɗin. Ibrahim, ya gida na ganka da sassafen nan lafiya?
Wallahi ba na son zama gidan ne ni kaɗai saboda shi kawun nawa ya tafi gun aiki, ni kuma ba na son in zauna da matarsa, shi yasa na ce bari ni ma ko ɗan kalle-kalle ne na zo mai.
To zaman gidan ne ba za ka iya ba kenan. Dama ina so in kira ka sai ga ka kuma ka zo da kanka. Shi kenan ba komai. Ga wannan ka samu kaɗan ci.
A Hajiya, na gode.
Ka ɗauka ba ni ba na son gardama, ɗauki ka sha. Apple ɗin sai ka ci abin nan. Ya gida? Dama ina son in ganka. Ina so Allah wanda Allah zai sa mu keɓe ni da kai. Saboda ina da muhimmiyar magana da zan gaya maka. Gashi kuma Allah ya kawo wannan rana.
Kai.
Tun ranar da na ɗaura rai akan na ɗaura ido a kanka. Allah ya saka min son ka a cikin raina.
Hajiya, amma ban yi tunanin kalmar so za ta fito daga bakin ki ba.
Saboda me?
Kawai dai, kawai dai.
Kar ka damu. Ai ba sai mun yi aure ba. Na san kuɗi ka fito nema. An sho ina.
Hajiya, na gode.
Ka ansa kuɗi fa, na san kuɗi ka fito nema kuma za ka same su.
Hajiya, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya ba. Kawai dai Hajiya, kin gani ina da mata kuma ba zan iya cin amanar matata ba.
Dakata, dakata. Kana da mata, ni ma ina da miji. Sai dai matsala ɗaya aka samu zuwa yau. Ya riga ya tafi Turai baya dawowa. Bai dawowa da wuri shi yasa kuma ka gani mace ne. Idan na nuna maka abin da nake so a tare da kai, mutane nawa suke nema na ba amince ba sai kai. Shikenan, ka san wannan sirri ne tsakanin ni da kai, ina so ka ɓoye min wannan sirri. Bari in kira Sardauna matasa. Wa alaikum salam. Sardauna, ga wani sabon ma'aikaci an samu. Ina so ka zo ka tafi da shi ka nuna mai wurin aiki. Allah ka ba shi kulawa mai kyau, ka ji? Eh, yanzu nake so ka zo. To shi kenan, sai ka zo. Sai an jima.
Hajiya, na gode.
Bye.
Allah ya bar zumunci.
Amin.
Sai an jima.
Zo mana, ka kwashe su mana, na san za su yi maka amfani, kwasa kawai.
A Hajiya, ga sun.
Ka ɗauka, ni fa ba na son gardama, ɗauki kawai.
Na gode.
To.
Wannan me yi?
Sha zaman ka wuta oga. Wannan ɗan renin hankali ne magan shi ya sa cikon zai gudu.
Salamu alaikum. Hello kawu. Wallahi wani abu na gani a gurin ya bani tsoro. Kawu, gaskiya gurin aikin nan wani ne a gurin Sardauna. Wallahi ba shi da imani kawu, ba shi da tausayi. A gabana, gaban mutane na ga ya yanke wani wajen wani ya ɗauki ya fashi lu'u-lu'u. To ka gani kawu, kasan nan aika Allah ce, kuma arzikin ma na Allah ne a cikin ƙasa, tunda ba su suka binne ba. Wallahi haka ina kallo suka yanka. To zan kula. Ni kan kawu gaskiya ma ina so in tafi gaskiya. To ai na ga arzikin nan na Allah ne ai ƙasa. Sai an jima kawu.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu, kai ne ka san abin da ke damun mu, kai mana magani. Ya Allah mai duniya.
Kai, ga hajiya nan ku zo gaishe ta.
Sannun ku ci gaba da aiki kun ji?
A koma su a ci gaba da aiki.
Sannun ku, sannun.
A koma a ci gaba da aiki.
Ibrahim. Ibrahim.
Eh!
Ci gaba da ɗan gefen nan, ina ganin za mu samu alama akwai
Yawa sani Ibrahim. Kai baka gajiya ne Ibrahim?
Hajiya ai gani wa nake ba ga 'yan uwana suna fama.
Na fi so ka dinga yi kana huta. Kaji?
Ba kuma kin ga bana zauna tunda ana.
Ka dinga yi kana samun hutu. Ku dinga sa shi yana huta dan Allah. Ban sai ya dinga aiki da yawa.
Maza
A ci gaba da aiki.
Fitsari nake ranka dai.
Wani irin fitsari ne har da haƙa rami?
Fitsarin da ke fitowa.
Ya kake ba. La. Ashe ɓarawo ne kai, kai Isa. Me wannan? Ha? Kai!
Ibrahim, wani na kaka da sassafe lafiya?
Eh, lafiya ba lafiya ba lafiya.
Me ke faruwa?
Salamu alaikum. Ina ne hajiya?
Sardauna.
Ina gajiya? Alhamdulillah.
Na kira ka jiya, kuma abin da ya sa na kira ka saboda ina tunanin kamar akwai matsala.
Hajiya, ba wata matsala. Ba komai.
To bari mu gama da Ibrahim sai in sallame ka. Kaga ma akwai matsala.
Eh, Hajiya, daman ba na jin daɗi ne shine na ce ina so zan koma gida.
Allah sarki. Yanzu ka bari zuwa jibi. Gobe ko jibi zan kira ka in sallame ka sai ka tafi, amma yanzu ka je gida ka kwanta ka huta.
Na yi magana.
Ya aka yi?
Wallahi alhamdulillah. Dama magana ma'aikatan nan ne sai riga an ɗauki sunayen sababbin nan tun wanda sun tafi. To za a turo a kame da sunayen. Shi ne an ɗauki sunayen su da komai, na ce bari in zo faɗa miki kafin a turo.
To shi kenan.
Yawa. Shi kenan.
To na gode.
Yawa. Hello, kuna ina ne? Ok, to ku jira na a wurin, ga nan zuwa.
Lalle Ibrahim ya ha'ince mu. Shi yasa kuka neme shi kuka rasa, kuka ga ya gudu. Saboda haka ba za mu bar shi mu ƙyale shi haka kurin muna ji muna gani ba.
Ya ɗauki abin da zai je ya amfani rayuwar shi, ya ji daɗi, ya kuɗi, mu a muna nan muna cikin wahala. Saboda haka duk inda yake ya zama dole mu nemo shi, kuma za mu nemo shi ne mu amfani da basirar mu inda ba wanda zai san me a hannun shi. Ba za mu taɓa barin shi ji daɗi ba a duniya. Duk inda ya shiga da wannan abu sai mun je mun nemo shi, kuma za mu nemo shi za mu yi amfani da basirar mu da iya tunanin mu inda ba wanda zai san me yasa muke nemo shi. Ko kamo shi muka yi muka kashe shi a nan, za mu zo mu binne gawan shi ba wanda ya san me ya faru. Saboda duk wanda ya mai laifi hukuncin shi kenan, ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? To mu nuna kwazon mu.
Za ka ba mu ko ba za ka ba mu ba? Ban ɗauka ba, inda yana gona zan ba. Ni ban ɗauka ba.
Ka taimaki kanka ka ba mu wannan abun. Me yake cewa ne? Nan da kawai ya ke ba mu abun. Dinga.
Ranka daɗe, kai min rai.
Shi ne ranka daɗe. Ashe dama tuntuni yana hannun ka zauna kana wahalar da shari'a.
Ni ko wannan shi babu shi na wannan shi nan.
Sarki Ya gudu.
Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu. Ya gudu fa. Ai shegen ashe ya iya ruwa. Muna zuwa kawai buga nutse ya gudu.
To wallahi tallahi ku nemo shi. Ya ai kashe wannan ba mai kyau ba ne.
La ilaha illallah.
Ku nemo shi, ku tafi ku nemo shi, ya gudu. Wallahi ya kashe ni wannan. Iska yaro. La.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ha, la ilaha. Mafarki nake yi ko da gaske kake?
Ba mafarki ba ne, ni ne dai.
Ba zan aje wannan abu. Kai.
Ina neman afuwa. Farko dai na san na tafi na barki ba waya, ba ɗan aiki, ba kuma sako, da fatan dai na same ki lafiya.
Wallahi babu komai wallahi, kana dai lafiya kalau ba?
Wallahi lafiya kalau, sai alheri.
Masha Allah, mu shiga ciki.
Akwai labari.
A haba.
Macen aure, macen aure, la la.
Kai, wannan ruwan naki sai ka ce kin zuba ruwan zuma a ciki?
Kai. Kai dai ba za ka daina zolaya ba wallahi. Shi yasa a duniya idan aka ce maka weekend ya zo, ina murna. In aka wuce weekend ɗin sai kamar shekara za a yi bangan ka ba, saboda duk duniya ba na so in yi wayannan kwanakin bangan ka ba.
Ai na fi ki tashin hankali, ko kuma in ce na fi ki farin ciki. Domin kin ga tsakanin Alhamis ɗin nan zuwa Talata, ko kuma in ce tsakanin Litinin zuwa Laraba, ganin ta nake tamkar shekara 5 ko kuma shekara 6. Amma in aka ce Juma'a ta zo zuwa Lahadi da Litinin, har bana buƙatar in ga ta wuce, saboda kawai in ringa zama da ke ina kallon ki, hankali na yakan ƙara kwanciya, na kan ƙara samun nutsuwa a raina sosai.
Ashe? Ikon Allah, haka abin yake.
Saboda ga gida, ga kuɗi, ga sutura Allah ya ba mu, masha Allah. Sai dai
Sai dai ne. Ko na maka laifi ne a irin maganganun da na faɗa maka? Ni na maka laifi ka faɗa min in baka haƙuri. Duk duniya ba na son ɓacin ranka. Don Allah ka faɗa min laifin da ne maka sai in baka haƙuri.
ba dole hankali na ya ringa tashi ba, raina ya ringa ɓaci ba. Fi sabilillahi, ga gida, ga mota, masha Allah, ga suturu Allah ya ba mu. Amma a ce ɗan yaron da za mu ringa gani ma, ba dole hankali na ya ringa tashi ba.
Ban ji daɗin maganar nan da ta fito daga bakinka ba. Da muna cikin talauci. Ya ba ta haihuwa.
Duk ya mace ce za ta yi zurfin tunanin da ke kike yi ba ko kuma da wanda kika yanzu ba. Ai ki kaɗai ɗin nan tamkar nama ƙwaya ɗaya a cikin miya kin ishe ni. Ki ƙara kawo min shawara irin wannan, duk da na miki alƙawarin zan ɗauka, amma wannan ba ta samu guri ba. Saboda zan iya yiwuwa in je in auro wacce zan kawo ban san wani hali ne da ita ba ta zo ta raba mu. Kin ga kuwa ki kika san wahala ta, don haka ina ga babu wacce da zan kawo ta shiga tsakanin mu balle ma ta raba mu. Kai ki ƙara kawo mai irin wannan magana. Allah tashi ki ɗauko min wayata in kira Alhaji Sunusi ko akwai abin da ya kamata mu tattauna.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Babu dalili a zo har cikin kamfanin nan a ɗauki janareto sannan kuma ka ce baka sani ba. Baba Kalla, kai ne security ɗin gidan nan.
Na'am hajiya. Gaskiya ne.
Babu dalili a ce an zo an wuce har cikin kamfanin nan a ɗauki janareto ba tare da ka sani ba. Kaga ba zai yiwu ba.
To gaskiya ne hajiya.
Zan kira ki, ina wani abu zan kira. Ka gane?
Wato hajiya, iyayina a aikin nan tsakani da Allah ina yi. Ni da wannan janareta da aka ɗauke, ana wa tunanin da yake ko akwai ba face da ku ba, akwai masu yin hasada da ni. Shi yasa aka ɗauke.
To bara ka ji.
Ina jiki hajiya.
Baba Kalla, magana ta ƙarshe da zan yi.
Na'am hajiya. Na'am.
Ba zan taɓa ɗaukar asara a cikin kamfanin nan ba ko ta wace ce. Dukkanku ku sa wannan a kunnen ku, wallahi sai na cire albashinku. Saboda kamfani babu yadda za a yi ta ɗau asara ai. Ba za ta ɗauka ba.
Na yadda hajiya.
Yawwa.
Allah na tuba hajiya. Ba dai na raina abin da ake bani ba ne. Hajiya yanzu haka a gida akwai yara guda biyu. Jarabawa fa za su yi na ƙarshen shekara. Ba kuɗin.
Yaranka ne ai.
'Yan makaranta.
Yawwa, to ba asara ta bace, taka ce.
Hajiya a wannan matsala da ake ciki abinci ma yanzu ana ha abin hajiya aka cire kuma Allah na tuba hajiya.
Eh, zan cire.
Ni da roƙon da zan yi.
Duk wanda yake kamfanin nan aka ɗauki janareto a gabansa wallahi ko ba a bayan idansa sai ya biya wani.
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
Wallahi.
Ai ba laifinsu ba ne, an ga janareton a nan ba.
A ina? Alhamdulillah.
To janareton nan dai ba kafa ne da shi ba, balantana a ce shi ya kai kansa. Waye dole satarsa aka je yi.
Alhamdulillah.
Kafa ne da shi da zai ɗauka ya tafi baya?
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Kafa ne da shi?
Hajjaji, Hajjaju. Hajjaji ikon Allah.
Ina gajiya.
Hajjaji markatin Madinatu. Ai hajja in gaya maki. Duk wanda ya san zuciyar shi tsarkakakkiya ce. Kuma kullum da gaskiya ke yawo da to in Allah da ba zai taɓe ba.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
To hajja daman ni labarin ki na ji. Kuma ina ganin kamfanin nan kullum ina addu'a yaushe Allah zai sa an ganki. Sai yau kwatsam na zo na ganki. To wallahi hajja matsala ne da yawa wallahi. Ga kuɗin haya an takura mu. Ga mata na na asibiti wai an mata operation. Ga shi ban cin ban da cin yau ban da na gobe. Shi ne na zo ki taimaka min kama.
Ba matsala, same ni a sama.
Kai dan mahaukatan wannan gari. Kai dan mahaukatan wannan gari ne. Kan ina cikin wani jamhurin zaka faɗo kuma ka ce min kai ba ina ma a ce sauran wurare kake.
Ta fice in same ta ofis.
Jakar ubaka. Na ce jakar ubaka.
Wai kai, wai tsaya.
Ni ne mai gadin ma in ma tambaya kake.
Au, kai ne mai gadi?
Ni ne!
A dole, dole wallahi, a wallahi dole.
To, za ka saka daga la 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 la.
Ga ka a fige. Wai kana aikin kamfani kenan. Ya haƙuri da Allah, kan karasa gadi ba tau ba.
A a da biyu an jefa buri da rani wallahi.
Dan Allah ka haƙuri, amma shawarar da zan baka in na je na karɓo, zan dan baka wani abu ka je asibiti a gwada ka.
Eh. Ja'iri.
Ko ruwa za a ƙara ma ras.
Ya sunanka? Ai kwaras. To je ka.
Amma wannan bakin da take da shi ba ai.
Wa wannan mai ruwan samudawa?
Yi wallahi tallahi.
Alƙur'an ba ruwana.
Wallahi ya ban tsoro yanda ka san gorilla.
Na rantsi da Allah wannan mai ruwan samudawan ni kaina in yi hara ban san muna ba kai muna magana ba haka nake yi da ido na.
Wallahi tallahi.
Alƙur'an inda ka san tinkiya haka yake.
In kai ma kana buƙatar likita wallahi. Wai Allah.
Aikin san Allah yana yin ikonsa a duk yadda ya so. Tafiya ta yi sa'a, don nan da kike gani duk bayan sananne shi ne a ciki.
A'a.
Ko sai na buɗe miki kin gani?
Da yafi.
Ni da shi.
In baka buɗe ba ina da hannu. Ba ma.
Kawai ki ɗauka ki shiga da shi ciki kafin in zo in yanka kima baki na ki shirya.
To, me zan yi da shi kuma ni da nake so business ya ƙara gaba? Ai kawai ka haɗa ka je kai ta juya su, Allah ya ƙara sa musu albarka, shine zancen nan.
To an gaskiya ina jin daɗi irin yadda zuciyar ki take da zuciyar imani. Allah ya ƙara buɗa mana mu ma kyautata wanda ba su da shi, ɗauki shi da shi ciki. Soyayya kenan. Allah ƙadirin wa marida. Mutum nan suka sa shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha ya rabbi. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allah ina aiko ku kashe ni dan girman Allah ku faɗa min kuɗi suka ba kuma wallahi zan iya nema amma kana mana tsawon shi kala ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku gaya min kuke nema. Sallallahu alaihi wa sallam. Dan Allah ku gaya min.
Kai wannan malamin mutane shiru da Allah. Bari in gaya ma. Kar ka ɓata mana lokaci. Duk abin da muka zo yi, kai ma ka sani. Ba wani abu muke so ba, muna son kuɗin da ka shigo da su cikin gidan nan. Ka gaggawar ɗaukowa ka ba mu idan kana son rayuwarka.
Ba kuɗi ba na zo da shi, takalmi ne. Takalma ne na siyo wa iyali. Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ranka ya daɗe, ba kuɗi a guri. Don Allah ranka ya daɗe, don Allah ba annabi ka gaya maka ya cire wa kanka, don Allah ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, don Allah. Na yi sun matse. Lafiya kalau, ba abin da suka yi.
Ya Allah mai duniya, kai ke da mu.
Assalamu alaikum.
To bari na amsa miki, amin wa alaiki salam. Yanzu da muka shigo nan inda kuma an amsa miki ya zaki kenan?
To ai haka Allah ya ce a yi. Ko ba kowa a gida mun sallama.
Matsoraciya, amma dai na san da kin ji an amsa miki da gudu zaki fita.
A'a, saboda me zan fita da gudu ɗin? Ka gani, bari je in dafa maka abinci, ina zuwa.
A'a, ji mana, kin ga baiwar Allah, haba mai dai. Daga dawon mu ko huta biki ba kice zaki shiga girki. Wai ma ina yan aikin gidan nan, me amfanin su da ba za su yi mana ba?
Ba aikin su ba ne. Aiki na ne. Babu dalilin da 'yan aiki za su zo suna dafa wa mijina abinci yana ci. Aiki na ne wannan. To wani bari in tambaye ka. Tun lokacin da muke cikin talauci ban bar ma kowa ya dafa wa mijina abinci ba sai yanzu da arziki ya zo ya same mu. In dai haka arziki yake, dan na samu arziki zan ki kulawa da mijina. Da arzikin nan bai mun amfani ba, gara sai roƙi Allah ma ya ƙwace arzikin tunda ba da wani amfani a wurina. Kaga, dan Allah dan Annabi ka je kai wanka, ni bari in shiga kicin in je in dafa maka abinci.
Amma fa na ji daɗin waɗannan kalaman da suke fita daga bakinki. Lalle da dukkan ya mace za a ce za ta samu ta yi biyayya ga mijinta, lalle da ta samu hanyar shiga aljanna. Domin hakan yana da kyau.
Wallahi in ban nemi aljanna ta ba to me zan nema? Saboda wani abu duniya ko sai ya tafi nan zo in ba mu wata mijina ina daga zaune. Je ka dai, bari in je in yi girkin ne tukuna.